Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa. A cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood, ku danna subscribe kana kuma kula ƙararrawa. Kwamitin kasuwancin fim ya raba taliya ga mabukata a cikin wannan annoba ta sarƙewar numfashi da kuma dokar zaman gida. A daidai lokacin da ake shirin shiga zaman gida a Kano sakamakon umarnin da gwamnatin jihar ta bayar na killace mutanen jihar a cikin gidajensu, kwamitin kasuwanci na cikin masana'antar fina-finai ta Hausa, wato Distribution Committee, ya raba kwalin taliya guda 80 ga masu buƙatar taimako a cikin masana'antar domin rage masu naɗin zaman gida da za su yi. Haka zalika, jami'in ya labarai na kwamitin Ismaila Khalil Ja'in ya shaida mujallar fim cewa a wannan ranar ta 16 ga watan 4 shekarar 2020, wannan kwamitin namu da Alhaji Sani Sula Katsina yake jagoranta min yunkuri na samar da kayan tallafi ga masu buƙata, wanda a wannan yunkurin aka samar da kwalin taliya guda 80 domin raba masu ƙaramin ƙarfi. Da haka yanzu ma ana gudanar da aikin rabon, inda aka raba kayan ga wasu jarumai da suke buƙatar tallafin, sai dattawan cikinmu da ma wasu na waje da suke buƙatar taimako. Kuma abin alfahari, aikin rabon kayan an yi shi cikin kwanciyar hankali ta yadda aka bi tsarin kowane ɓangare, aka kirawo shugabannin su, su suka ba su, aka karɓa a madadin su. Daga ƙarshe, Ismaila Kaljan ya yi roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa ta buwaye duniya baki ɗaya. Domin kasancewa da sashen labaran Kano a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kano daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa, domin ta haka ne za ku kasance da tashar a koda shi kuma mu ci gaba da samun ƙaimi wajen zaƙulo muku labarai da dumudumin su daga nan tashar AMD TV Hausa, abin alfaharinku. Ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.